ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 168 a karatun da muke gabatarwa na littafin Al'adabul Mufrad, littafin al-Imam Bukhari rahimahullah. Kuma a yau za mu karanta hadisi na 760 ne kadai insha Allah, wato shafi na 249. Shi wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kira munafiki shugaba. Annahyu an qawli sayyidi lil munafiq. Wato wannan yasa Imam Bukhari yayi babi na 325, shine babu la yaqulu lil munafiqi sayyidun. Wato babi akan cewa kada mutum ya gaya wa munafiki shugaba. La yaqulu lil munafiqi sayyidun, kada ya gaya wa munafiki, wato kada ya ce masa shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. حدثنا علي بن عبد الله بن المديني قال حدثنا معاذ بن هشام البصري قال حدثني أبي. معاذ بن هشام ya ce babansa ya karantar da su, ya karantar da shi wannan hadisin, wato shine Hisham Abu Abdullahi Sambar ad-Dastuwai, an Qatada bin Di'ama as-Sadusi. Mahaifinsa ya karbo hadisin daga Imam Qatada an Abdullahi bin Buraida, shi kuma Imam Qatada ya karbo daga Abdullahi bin Buraida an abihi, shi kuma ya karbo hadisin daga babansa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Buraida bin al-Husayb al-Aslami. Qala Buraida ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la taqulu lil munafiqi sayyidun, kada ku gaya wa munafiki shugaba, wato kada ku ce Kada ku ce munafiki shugaba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La taqulu lil munafiqi sayyidun, wato kar ku ce shugaba ga munafiki. Fa innahu in yaku sayyidakum, domin kuwa in ya kasance shugaban naku ne, faqad asqattum rabbakum azza wa jalla, to hakika kun fusatar da Allah mahaliccinku mabuwayi mai ɗaukaka. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, shi ma yana Kitabul Adab, babu la yaqulu al-mamluk rabbi wa rabbati. Lafazin al-Imam Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu in yaku sayyidan, ba ma fa innahu in yaku sayyidakum ba, la, fa innahu in yaku sayyidan, idan wannan munafiki ya zama shugaba, faqad asqattum rabbakum azza wa jalla, to hakika kun fusatar da Allah mahaliccin ku mabuwayi mai ɗaukaka. Kuma hadisin al-Imam Ahmad ya kawo shi a littafin al-Musnad, haka dan al-Imam al-Hakim yana al-Mustadrak, da al-Imam al-Baihaqi a Shu'ab al-Iman. Lafazin da ya zo a Shu'ab al-Iman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala ar-rajulu lil munafiq ya sayyidu, idan mutum ya ce wa munafiki ya kai shugaba, faqad aghdaba rabbahu tabaraka wa ta'ala, to hakika ya fusatar da Allah mahaliccinsa. Idan mutum ya ce wa munafiki ya kai shugaba, to ya fusatar da Allah. Wannan hadisi ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4977, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2923, haka Sahihu Jami'i Sahih, hadisi na 7405, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 371. Ina da bukatan bayanin matsaloli guda bakwai akan hadisin nan. Da matsala ta farko game da sharhin hadisin a littafin al-Mawsu'atul Fiqhiyya al-Kuwaitiyya, mujallar na 11, shafin 349. Wato wannan hadisin yana karantar da mu man yastahiqqu taswida, wanda ke cancantar a bashi shugabanci. Wannan hadisin yana karantar da mu wanda ya dace musulmai su zaɓa ya zama shugaba. Kalma ta as-sayyid mushtaqqun min as-su'ud wa huwa al-majd wa sharaf. Idan aka ce as-sayyid, ana nufin wanda ke da girma, wanda ke da daraja. Wa yutlaqu ala al-mutawalli lil jama'a, wanda yake shugabanta jama'a. To ka'ida ce a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yani min shartihi an yakuna muhazzaban nafs sharifa. Bai kamata a zaɓi mutum ya zama shugaba ba sai wanda ya kasance mai tsaftaccen rai. Wa ala man qama bihi ba'd khisal alkhair, wanda ya zama yana tare da wasu sifofi na alkhair, min al-fadli wal sharafi wal ibada wal wara wal hilmi wal aqli wal nazaha wal iffa wal ƙarami wa nahwu zalika. Wato ana duba mutumin da yake da sifofin kamala, a zaɓe shi ya zama shugaba, kowane irin shugabanci. Wannan wato siffofin da ake nema ya kamata a samu hatta ta sashin ibada da sashin tsantsani, shine alwara. Mutum ya zama mai tsantsani, mai nisantar haram, wal hilmi, ya zama mai dauriya, wal aqli, da hankali, wal nazaha, wal iffa, wal karam, mai kamun kai, mai tsaftace wato mutuncinsa, mai karimci, wato mai yawan kirki ga al'umma. Waɗannan halaye ba a samun su ga munafiki, ba zai taɓa yiwa a same su ga munafiki. Wato abu na farko da hadisin yake karantar da mu shine wanda ya dace ya zama shugaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu in yaku sayyidakum, idan ko munafiki ya zama shugaban naku, faqad askhattum rabbakum, to kun fusatar da Allah mahaliccin ku. Allah ka tsare mu. Wa amma itlaq lafzi sayyid ala al-munafiq, Fal munafiqu laysa min hadhihi al-khisal fi shay. Kasance shugaba munafiki ne wanda za a kira shi da kalma ta sayyid, kalma ta shugaba, wato kamar an ajiye abu ne inda bai dace, kamar cin amana ne, saboda ai shugabanci amana ne. A ɗauki shugabanci a ba mu wanda ke munafinci, kamar an ajiye amana wurin da bai dace ba. A littafin Aunul Ma'bud, sharhin wannan hadisi, Sunan Abi Dawud, malamin ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in yaku sayyidakum, idan munafiki ya zama shugabanku, faqad asqattum rabbakum, to haƙiƙa kun fusatar da Allah. Me yasa? Saboda ta'ziman lahu, dan kuna girmama munafiki, munafiki ko makiyin Allah ne. Wa huwa mimman la yastahiqu ta'zim, munafiki yana cikin waɗanda ba su cancantar a girmama su. Fa kaifa in lam yakun sayyidan bi ahadin min al-ma'ani, fa innahu yakunu ma'a dhalika kazzaban wa nifaqan. Malamai suna cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, kada a ƙyale munafiki ya zama shugaba, domin idan ya zama shugaba, in yaku sayyidan lakum fatajibu alaikum ta'atuhu, biyayya ga wannan shugaban ya zama dole. Da idan za a bi shi, fa idza ata'tumuhu faqad asqattum rabbakum, idan kun masa biyayya kun fusatar da Allah, saboda zai ja ku ne zuwa ga abin da zai warware addini, ba ci gaban addini. La taqulu lil munafiq sayyid, fa innakum in kuntum zalika faqad asqattum rabbakum. Da zaran kun yarda munafiki ya zama shugaba, to kun fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Asir shi ma ga sharhin wannan hadisi ya ce, la taqulu lil munafiqi sayyidun, fa innahu in kana sayyidakum wa huwa munafiqun fa halukum duna halihi. Idan har aka waye gari munafiki ya zama shugaba, to halin al'ummar yana canzawa. Wallahu la yarda lakum zalika, saboda zai yi ƙoƙari ne ya dora mutane akan halinsa. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatarwa sahabbansa, wato ya karantar da su wani abin lura dangane da muhimmanci da shugabanci. Abin lura shine wanda ake ganin yana da kamala, wanda ake ganin yana da tsoron Allah, wanda ake ganin mai hankali, mai gudun duniya, mai karimci, mai tsoron Allah, wanda shi ake ba mu shugabanci. Amma idan aka zaɓi mutumin da ya zama munafiki, to hakika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kun fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai matsala ta biyu, wato abin da ake nufi da fiqhul hadis, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi a littafinsa Al-Azkar, yana shafin 438. Wato ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kira mutum shugaba ba, la. Kalmar idan za ta fito daga bakinka, to ka tabbata mutumin nan wato mutumin kirki. La ba'sa bi itlaqi fulan sayyidi wa ya sayyidi wa shibhu zalik. Kana iya cewa wane shugabana ne, ka danganta shugabancin makanka. Idza kana al-musawwir fadilan khair, idan ya zama to mutumin kirki, imma bi ilmin wa imma bi salahin wa imma bi ghairi zalik, ko ta iliminsa, ko ta riko da shari'a, ko ta wata siffa ta kamala da yake da ita, ka danganta wani makanka akan cewa shugabanka ne, ba laifi ba ne. Amma idan ya zamanto fasiki ne, ko ya zamanto mutumin da ake tuhumar addininsa ko na zalika, wuri halahu an yaqula sayyidahu, ba daidai ba ne ka kira wannan mutumin ka danganta shugabancinsa makanka. Ba wai an ce za ka cire shi ba ne, a'a. Kar ka ce wani shugabana, ka danganta shi makanka alhali mutumin banza ne. Wannan shine abin da manzon Allah ya hana. Amma idan ka dubi tarihi kuma ka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalmar sayyid. Kamar misali, akwai hadisin Abu Huraira, muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, wanda yake bayanin tafdilu nabiyina ala jami'il khala'iq.
Fifikon Annabi Muhammad akan dukkan halittu, wanda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamah, ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamah, ni ne shugaban yan adam a ranar kiyama. Manzon Allah ya faɗi wannan. Wa awwalu man yashtaqu anhu al-qabr, ni ne mutum na farko wanda kabari zai tsage ya fito. Wa awwalu shafi'in, ni ne mutum na farko da zai yi ceto. Wa awwalu mushaffa'in, kuma ni ne mutum na farko wanda za a bashi daman ceto din. Wato nan lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, a wasu riwayoyin sai da manzon Allah ya cika da cewa wala fakhara, ba alfahari ba ne, ina gaya muku gaskiya ne. Me yasa manzon Allah ya tabbatar da shugabancin kansa? Saboda ya fi kowa tsoron Allah, kuma manzo ne na Allah, tilas ya isar da saƙon Allah gare mu. Saboda haka annabi yana gaya mana wani abu ne wanda yake yana cikin sakonnin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga cewar ka ce ma Annabi Muhammad sayyiduna, shugabanmu, wannan kamar ka dace ma da sunnar Manzon Allah. La shakka manzon Allah shugaba ne ga dukkan musulmi, kuma ba ma musulmi kawai ba. Manzon Allah ya ce a ranar kiyama ni ne shugaban 'yan adam baki ɗaya, da so da ƙi, saboda babu mai shugabanci a wannan rana in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka samu na cikin tutarsa. Wannan ya zo cikin hadisi ingantacce. Na biyu, misali na biyu shine hadisin Abubakar ta ya ce akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hutuba a masallaci, sai ga jikansa Alhassan bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda sa gare shi. Bainan nabiyyu yakhutubu ja Alhassan bin Ali ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yana yaro dan ƙarami Alhassan ya shigo masallaci, taho minbari, manzon Allah yana huduba, sai manzon Allah ya tsaye da hudubar, sai ya ce masahabbai, inna ibni hada sayyidun, kun ga yaro na ɗin nan shugaba ne, wala Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn min almuslimin. Manzo Allah ya ce akwai tsammanin Allah zai shirya tsakanin wasu ɓangarorin musulmai biyu ta dalilin wannan yaro. Manzo Allah ya faɗi haka. Hadisin yana Sahih Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya ware saboda bayanin falalar Al-Hasan bin Ali, Allah ya kare yadda sa gare shi. Ya babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam lil Hasan bin Ali inna ibni hada sayyid. Ibn Hajar ya ce wanda wannan hadisin ya zama mu'jiza, alamun min a'lamin nubuwa, ya zama mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wa man qabatu lil Hasan bin Ali. Ana huduba aka bayyana wannan falala ta Al-Hasan. Wato abin bai faru ba sai lokacin da mahaifinsa ya rasu, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. A lokacin da ya rasu aka yi mubaya'a ga Al-Hasan bin Ali, ya zama shugaba, ya zama halifa. Saboda haka yasa dole ne idan kana lissafin khulafa'ur rashidun sai ka dora Al-Hasan bin Ali yana cikin su. Idan ka cire shi kamar ka kawar da hadisin nan na manzon Allah. Annabi ya tabbatar da shugabancinsa tun kafin ya bar duniya. Aka naɗa shi ya zama halifa, amma sai ya yi sulhu da Muawiya, ya bar masa shugabanci. Daga lokacin Muawiya ya zama shugaban musulmai gaba ɗaya. Wannan yasa Ibn Hajar cikin sharhin wannan hadisin na Abu Bakrata cikin Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 66 ya ce tarakal mulka, Alhassan ya bar mulki. A lokacin da ya bar mulkin nan, lali ƙillatin, ba don ƙarancin mabiya, masoya suna nan da yawa, wala li zillatin, kuma ba don kaskanci ba, wala li illatin, kuma ba don wata illa tare da shi ba, bal li ragabatihi fi ma inda Allah. Abinda yasa ya bar mulki saboda kwaɗayin ladan da zai samu a wajen Allah. Idan ya sauka ya bar mulki zai samu lada a wajen Allah, lima ra'ahu min haqni dima'il musulmi, saboda ya tsare jinin musulmai ba zai zube ba a dalilin shi.
In ya nace yaƙi za a yi ta gwabzawa tsakanin musulmi da musulmi, za a yi ta zubar da jini ne, sai ya bar wa Muawiya shugabanci. Wannan shine abin da manzon Allah ya ba da labari yana kan mimbari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga ɗana ɗin nan shugaba ne, kuma akwai tsammanin Allah zai shirya tsakanin jama'a biyu na musulmai da shi Allah zai shirya, kuma hakan sai ya faru ga Al-Hassan bin Ali, wanda ya zo cikin littafin tarihi duka. Yayin ka dubi Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, yayi magana kan tarihin gaba ɗaya, mujallal na 13 shafin 282, haka Tarihul Umam wal Muluk na al-Imam Tabari yana mujallal na 5 shafin 185, da Al-Kamil fi Tarikh na Ibn al-Asir yana mujallal na 3 shafin 403, haka Siyaru A'lamin Nubala al-Imam Zahabi mujallal na 3 shafin 144, da Ma'alim Sunan sharhin Sunan Abi Dawud na al-Imam Al-Khattabi mujallal na 3 shafi na 311. Littafan tarihi ingantattu sun tabbatar da wannan. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina kalmar shugabanci ga Alhassan. Ashe ka kira mutum shugabanka ne ba laifi ba ne, amma ka tabbata wannan mutumin mutumin ƙwarai ne. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara yadda gare shi. Jabir ya ce kana Umaru ya kulu, Sayyiduna Umar lokacin yana shugabanci yakan ce Abubakarin sayyiduna, Abubakar shugabanmu ne, wa a'taqa sayyidana, kuma ya yanta shugabanmu. Kaga Sayyidina Umar yana kira Abubakar sayyiduna, Abubakar shugabanmu ne, ya yanta shugabanmu, wato yana nufin Bilal, wato Bilal ba shugabanmu ne. Sayyidina Umar yana daraja shi. Hadisin yana Sahihul Bukhari ƙarƙashin manaqib Bilal bin Rabah maula Abi Bakarin radiyallahu anhu. Sayyidina al-Imam Bukhari yayi babi musamman na bayanin falalar Bilal. Bilal yana da falala, sai kawo hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da kansa yake cewa Bilal shugabanmu ne. Wato duk inda zaka ga hadisi ana magana shugabanmu, zaka ga mutumin kirki. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaftace mana aqida. Akwai abin da zaka faɗe shi kalma ce ta bakinka, kana ganin ba damuwa ba ne, ba laifi ba ne. Shi ko Allah ya faɗa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da ta fito bakinka akwai hisabi a kanta. Saboda haka idan mutum mutumin banza ne, kar ka dangana shugabancinsa makanka. Shine abin da Annabi yake tsawatarwa, wanda duk masu sharhin hadisin abin da suke faɗa ke. Sai matsala ta uku, wannan hadisin yana tabbatar da wata ka'ida. Ka'idar ita ce ar-riba bil kufri kufru, yarda da kafirci shi ma kafirci. Wanda ya yarda da kafirci to ya aikata kafirci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ce wa munafiki shugaba, da kalmar shugaba gare shi kamar yarda da munafincinsa ne. Kaga kenan kana da rabo na abin da yake aikatawa, wanda akwai hujja ta ayar Alkur'ani ta wannan ka'idar, Suratul Nisa aya ta 140. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. An saukar muku a cikin Alkur'ani, an saukar muku da doka cewa idan kun ji ana isgilanci da ayoyin Allah, idan kun ji ana wato kafirce ma ayar Allah, ana raha da Alkur'ani, ko ana batanci ga manzon Allah ko ga addinin musulunci, Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna da masu yin haka, kar ku yadda ku zauna da su, hatta yaqudu fi hadisin gairi, sai sun bar wannan zance. Me Allah ya ce a gaba? Innakum izan mislu. In kun zauna da su to da ku da su kun zama ɗaya kenan. Innakum izan misluhum, ashe kenan kun zama kamar su. Mutumin da ke isgilanci da Alkur'ani sai ka zauna da shi, ko da baka yi isgilanci da Alkur'anin ba, ka yarda da abin da yake aikatawa kenan. Sai Allah a ƙarshen ayar ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai haɗa munafikai da kafirai a wutar jahannama gaba ɗayan su. Allah ka saba mu ba ne. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi na wannan aya, aya ta 140 ta suratul Nisa, Al-imam al-Qurtubi ya ce fadalla bi hadha ala wujubi ijtinabi ahli ashabil ma'asi. Wannan ayar ita ke tabbatar da dole ne mu nisanci masu sabon Allah. Idza zahara minhum munkar, idan har wani abin ki ya bayyana game da halayensu, mutum kana tare da shi sai ya tabbata fasiki ne, wajibi ne ka kaurace mai. Li'anna man lam yajtanibhum faqad radiya fi'lahu. Wanda bai kaurace ma fasiki ba, yana mu'amala da shi, suna zama tare, abokinsa ne, majalisi guda, ya yarda da aikinsa ke. Sai al-imam al-Qurtubi ya ce war riba bil kufri kufr, yarda da kafirci kafirci. Ya ba da misalin labarin Umar bin Abdulaziz. A lokacin da Umar bin Abdulaziz yake shugabanci, akhadha qauman yashrabuna khamr, an kamo wasu mutane suna shan giya, aka kawo, da aka zo da su sai aka ce faqila lahu an ahadil hadirin innahu sa'im, amma shi wannan daga cikin su yana ma azumi. Saboda haka sai Umar da aka ce masa wannan yana azumi, an kamo mutane suna shan giya amma ɗaya daga cikinsu yana azumi. Kai mai azumi, mai zo da kai da mashaya? Fahamala alaihi al'adab. Umar ya ce shi ma amar bulala mai azumi me ya gama mai azumi da zama da mashayin giya? Ana da aka mai aka hore shi sai yana karanta wannan aya, innakum izan mislu, da ku da su duk ɗaya ne. Me yasa? Inna riba bil ma'siya ma'siya, ka yarda da sako sako ne. ولهذا يؤخذ الفاعل والراضي بعقوبة المعاصي حتى يهلكوا بأجمعهم. Saboda haka yasa idan Allah zai hallaka al'umma, da wanda yake laifin da wanda baya laifin gama su ake a hallaka, saboda suna wuri guda. Wa hadhihi al-mumasala laysat fi jami'i sifati. Idan aka ce yarda da kafirci kafirci ne, ba wai ana nufin daidai wa daida ba, la, lakinnahu ilzamu, yani ilzamu shubbiha bi hukmi zahir min al-mutaqarib. Idan muqarana, idan ya zama kana kusantar mutum, to kana samun kamanni ta halinsa. Idan ka kusanci mutum, kana da kamanni ta halinsa. Don haka yasa dole ne mutum ya nisanci mai sabon Allah, kada ya yarda da aiki na zunubi, wanda ko a Hausa ana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, wanda kuma kaga ya dace da wannan ka'ida. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa la tusahib illa mu'minan, kada ka yi aboki da kowa sai mumin. Me ya Annabi yake nufi a nan? Yana nufin la'akari da zahiri, ka ringa lura da zahiri abokin hulɗarka, zahirin halayensa mutumin kirki, to ya zama shine abokinka, saboda za a tada mutum akan abokin addinin abokinsa. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2395. Annabi ya ce kada ka yi abota sai da mai imani. Na biyu, la ya akul ta'amaka illa taqiyyun, kar ka yadda ka riƙa cin abinci sai da mai kiyaye dokokin Allah. Da zaran mutum baya kiyaye dokokin Allah, to kar ma ka zauna zaman cin abinci da shi, domin kana samun shaidar halinsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kada ka yadda ma ka zama mai cin abinci da mutum face mutumin da mai kiyaye dokoki ne. Wanda ya zama baya kiyaye dokokin Allah, to ka kaurace mai. A nan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari game da wannan hadisin muka karanta, yana juzu'i na 5, shafin 179, ya ce saboda haka a zamanin da bayan sahabbai sun wuce, tabi'ai sun wuce, ba'adu akabirul ulama ya akhudhu bi hadha, ko wani babban malami ya riƙe hadisin nan da kyau, wa yakrahu an yukhatiba ahadan bi lafzihi aw bi kitabatihi bi sayyidi, baya son ya kira mutum sayyid, as-sayyidu, matuƙar ba annabin Allah ba ne, ba sahabi ba ne, ba wani wanda ya samu shaidar kware ba ne, yana tsoro. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce kar ku yadda. Ko wasiƙa zai yi, ba zai rubuta sayyidi, ya rubuta shugabana, la, ba zai ba. Wa yata'akkadu haza, Ibn Hajar ya ce to ai abin da yake aikatawa yana daɗa ƙarfafa idza kana al-mukhatab ghayra taqi, Idan ya kasance wanda kake magana da shi ba mai kiyaye dokar Allah ba ne, sai kana kiransa sayyidi, sayyidi, shugabana, shugabana, kuma ka tabbata ba mai tsoron Allah ba ne. Sai kawo hujja da wannan hadisi muka karanta, la taqulu lil munafiqi sayyidan, kar ku ce wa munafiki shugaba. Wannan malami shine al-Imam Malik, Allah ya masa rahama, wanda Ibn Hajar ya yi magana a kansa a cikin Fathul Bari a mujallal na 5, shafi na 179. Shi al-Imam Malik gani yake ma kalmar sayyid a bar ma Allah kawai, domin tana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu, wato shine mushkila da ke cikin wannan hadisi. Wato hadisin yana da mushkila. Mushkilar ita ce, waye munafiki da aka ce kar a danganta shugabanci gare shi? Mun yi magana akan munafiki a darussa da yawa, kamar Iqtida'us Siratul Mustaqim, kamar tafsirin Suratul Tauba aya ta 73. Za mu sake maimaita bayani akan abin da ake nufi da munafiki. Ibn Hajar, Fathul Bari, mujallal na farko, shafin 89, Kitabul Iman, ya ce annifaqu lugatan mukhalatatul batin lil zahiri. Asali abin da ake cewa munafinci shine mukhalafatul batini lil zahiri, abin da ka bayyana wa mutane ya saba ma abin da ka ɓoye a ranka. Wannan shine asali munafinci. Abinda kake nuna wa mutane daban da abin da ka ɓoye a ranka, wannan shine munafinci. Fa in kana fi itiqadil iman, idan abin nan da ka ɓoye ya shafi imani, ka ɓoye saɓanin abin da ka nuna, to wannan shi ake kira nifaqul kufr, munafincin kafirci, saboda ka ɓoye kafirci ka nuna imani. Wa illa, amma idan abin da ka ɓoye ɗin bai shafi ayyuka na imani ba, fa huwa nifaqul amal. Malamai suna kiransa munafincin aiki, munafinci ta sashin mu'amala. Wa yadkhulu fihi al-fi'lu wa tarku wa tafawutu maratibu. Wato yana ɗaukan an ce ka bar abu kaza ko an ce ka aikata abu kaza, ya zama abin da kake yi sabanin abin da ke ranka, in dai bai shafi imani ba, to wannan munafincin ta sashin aiki ne. Don haka yasa martabobi na munafinci ba suna da yawa. Amma idan ana kasa munafinci kashi biyu ne: imma nifaqul kufri ko nifaqul amal, imma munafincin kafirci ko munafinci ta sashin mu'amala. Wannan bayanin Ibnu Hajar kenan, wanda shi ba Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafi na 140, ya faɗi haka, ya ce an-nifaqu, munafinci, yutlaqu ala an-nifaqil akbar, akan kira babban munafinci da cewar wani munafiki ne, alladhi izmarul kufri. Asali babban munafinci shine mutum ya ɓoye kafirci ya bayyana imani. Wa ala nifaqil asghar, haka kuma ƙaramin munafinci. Wanne ne ƙaramin munafinci? Alladhi huwa ikhtilafu sirri wal alaniya fil wajibati, abin da aka ce ka aikata na wajibai ya zama abin da ka ɓoye sabanin abin da ka bayyana. Sai ya ce thumma ibtalu ma yukhalifu ad-din, imma an yakuna kufran aw fisqa. Wato ɓoye wani abu wanda ba addini ba ne, ka ɓoye gaskiya, yana iya zama kafirci, yana iya zama fasikanci. Saboda haka ya samu munafinci ba iri ɗaya ba ne, kashi biyu ne: akwai ƙarami, akwai babba. Idan babban munafinci ne, to wannan kafirci. Idan ƙaramin munafinci ne, wannan munafinci ne da ya shafi mu'amala. Idan ya shafi aƙida, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, wanda shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, duk malaman suna faɗin haka, idza azhara annahu mu'min wa abtana takzib, mutum ya nuna a fili shi mumini ne, amma a ɓoye a zuciyarsa yana ƙaryata addinin musulunci. Fa haza huwa nifaqul akbar, wannan babban munafinci ne. To in kana ganin bayani a cikin Alqur'ani, duk bayanin da Allah tabaraka ta'ala ya a cikin Alqur'ani akan munafikai, zaka samu akan waɗannan munafikan ne. Wani munafiki shine wanda ya ɓoye ƙaryatawa ya bayyana imani, ya bayyana shi mumini ne, ya bayyana cewa shi musulmi ne, amma a ɓoye fa ba musulmi ba ne. Wanda shine wanda Allah ya alkawarin zai haɗa shi da kafiri a wuta. Allah ka tsare mu.
Wa in azhara annahu sadiqun aw mufin aw aminun. Amma misali ta sashin mu'amala, mutum ne kana mu'amala da shi sai ya nuna maka shi mai gaskiya ne, amma a ransa makaryaci ne. Aw mufin, ko ya nuna maka shi mai riƙon amana ne, zai cika alkawari, sai ya zama to ashe a ransa bayi da niyyar ya cika wannan alkawari, ko zai riƙe amana amma a ɓoye a cikin ransa yana tunanin ya ci amana, saboda mutane suka yi mu'amala da haka. Ya'ani abtana al-kazib wal gadar wal khiyana wa nahwu zalika, fa hadha huwa nifaqul asghar. Wannan ƙaramin munafinci wanda shine damfara. Kana mu'amala da mutum ya nuna maka ai mai gaskiya ne, sai an gama sai ka gane ashe ya yaudare ka. To abin da ya aikata ɗin nan ƙaramin munafinci ne, bai fidda shi daga musulunci ba. La yakun alladhi yakunu sahibuhu fasiqan, mai yin haka fasiki ne, amma ba za a ce mar kafiri ba. Fa itlaqu nifaqi alaihima fil asli bi tariqi tawaqu. Da ƙaramin munafinci da babban munafinci a kira su dukkan su munafinci, saboda ai siffa ɗaya ce, an ɓoye wani abu an nuna daban, shi yasa aka haɗa su a siffa guda. Amma ya ce gaskiya abin da Alƙur'ani ya mana ishara da shi, annifaqu ismu jinsin, munafinci sunan wani jinsin abu ne wanda tahtahu nau'ani. A ƙarƙashin munafinci ana samun nau'i biyu, babban nau'i da ƙaramin nau'i. Amma idan ka dubi Alƙur'ani zaka ga yana magana ne akan babban nau'i. Saboda haka duk inda Allah yake magana akan munafikai zaka samu yana magana ne akan munafikai waɗanda sun ɓoye kafirci a ransu, ba wai sun ɓoye rashin gaskiya ba, ko sun ɓoye tunanin su ci amana, ko sun ɓoye saba alkawari ta wajen mu'amala, ba su ake magana ba. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Kaga sai Allah yana tabbatar da addini ne suka ha'inta, shi yasa Allah ya ce zai sa su a wuta. Fa ulaika ma almu'minina wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima. A suratul munafiqun Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sun zo za su ce maka ya Muhammad, mun shaida kai manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ai ba sai sun faɗa ba, Allah da ya aiko ka ya san kai manzon sa. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah yana shaida cewa munafikan nan makaryata ne, saboda sun ɓoye ƙaryar aƙida suka bayyana gaskiyar aƙida. Wannan yasa aka Allah yake magana a kansu. Wal munafiquna huna al kufr, wal munafiquna al kafir. Munafiki da ake magana a nan kafiri. Wa qad yuradu bihi an-nifaqu fi furu'i. Idan ka dawo ta hadisin manzon Allah fa, ta gefen hadisai zaka samu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ƙaramin munafinci. Ƙaramin munafinci shine bayanin sa ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban munafinci bayanin sa ya zo a cikin Alqur'ani. Akwai hadisin Abu Huraira. Waɗannan hadisai guda biyu su ne gimshikin bayani game da munafinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki salasu, alamar munafiki guda uku ce. Idza haddasa kazaba, idan yayi zance yayi ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari ya saba, wa idza tumina khana, idan an bashi amana ya ci. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko da yana azumi, ko da yana sallah, ko da ya riya cewar shi musulmi ne, yana tare da alamar munafinci. Kaga alamomi guda uku kenan. Mutum idan ya faɗi magana ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya saba, a bashi amana ya ci amana. Sai hadisin Abdullah bin Amr wanda shi ma yana ɗauke da waɗannan alamomin. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Duk abubuwa huɗu idan sun haɗu ga mutum to ya tabbata munafiki tsantsa. Wa man kana fihi khalla min hunna kana fihi khasla min an-nifaqi hatta yad'aha. Idan sun haɗu ga mutum to ya tabbata munafiki. Idan kuwa aka samu hali ɗaya cikin waɗannan halaye, to mutum yana tare da wani hali na munafinci sai ya bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su: idza haddasa kazaba, wa idza ahada gadara, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza khasama fajara. Wanda wannan Waɗannan hadisai sun tabbatar da alamomi na munafiki, amma wani irin munafiki? Alamomi na munafiki wanne? Babban munafinci ko ƙaramin munafinci? Al-imamu Tirmizi, domin hadisin yana Sunan Tirmizi, ya zo a babu ma ja'a fi alamatul munafiq, babin da ke magana akan alamar munafiki. Al-imamu Tirmizi ya ce wa inna ma ma'ana haza inda ahli ilmi, ma'anar waɗannan hadisai a wajen masana, nifaqul amali. Kaga idan ka karanta hadisi dole sai ka bi sharhin masana na zamanin farko waɗanda suka gabace mu, wani fahimta suka yi ma hadisan nan. Abinda suka ce munafincin aiki, wato ƙaramin munafinci. Wa inna ma kana nifaqut takzib ala ahdi rasulillahi hakaza. Kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam munafincin yana ginuwa akan abubuwa guda hudun nan ne, guda uku nan da Annabi ya ƙirga su a hadisin Abu Hurairah. Hanyoyin da munafikai suke bi kenan. Magana din sun yi ta a samu ƙarya, alkawari su saba, a ba su amana su ci, duk wannan alama ce ta babban munafiki. Lakin abin da manzon Allah yake magana a nan, yana magana ne akan alamar da take nuna munafiki, ko dai babba ko ƙarami. Al-Hasan al-Basri, wanda Imam Tirmidhi ya kawo fassarar shi a nan Sunan Tirmidhi, daidai wannan hadisin bayan al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, ya ce wa ruwiya an al-Hasan al-Basri shay'un min hadha annahu qala. Al-Hasan al-Basri babban tabi'i ne, ya ce an-nifaqu nifaqani, shi munafinci iri biyu ne. Nifaqul amal, akwai munafinci ta sashin aiki, ta sashin mu'amala tsakanin mutum da mutum, ka yi wa mutum ƙarya ko ka saba masa alkawari ko ka ci amanarsa, wannan munafinci ne, amma me ƙaramin munafinci, bai fitar da mutum daga musulunci ba, amma yana tabbatar da fasikanci ga wannan mutum. Sai na biyu, nifaqut takzib, shine munafinci na ƙaryata alqur'ani ko ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nan shine babban munafinci wanda ke sa mutum ya dawwama a cikin wuta. Allah ka tsare. Abu na biyar, wato abinda na huɗu da muka yi magana shine mushkila ga hadisin nan. Mushkilar ita ce wani munafinci Annabi yake magana a nan? Shi ne abinda manzon Allah ya faɗa, kar a ce wa munafiki shugaba, babban munafiki ko ƙarami. Babban munafiki shine wanda ya karyata ayar Allah ko ya samu shakka game da wani abu da yake na sashin musulunci, wanda shine babban munafiki, wanda zai ɓoye kafirci ya nuna imani. Ƙaramin munafiki fa shine wanda ta sashin mu'amalarsa, wanda zai yi ƙarya ta maganarsa, ko kuma a bashi amana ya ci, ko alkawari ya yi alkawari ya saba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta wani munafiki ne aka ce kar ka gaya mar, kar ka ce masa shugaba. Sai matsala ta biyar ita ce warware mushkila din wanda ya zo cikin sharhin hadisin. Al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin nan, hadisin da ke magana akan siffofin munafiki, alamomin munafiki, sai ya ce hazal hadisu mimma addahu jama'atu min al-ulama'i mushkila. Wannan hadisin yana cikin hadisai da malamai suka sanya su a babin mushkila, wato mai wuyar fahimta in ba a maka bayani ba. Domin manzon Allah yakan yi magana a dunkule. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran masana, saboda haka maganar sama ilimi ce. Don haka yakan yi maganar da in ba sharhin maganar aka ma ba, kana iya samun mushkila, kana iya rikicewa ka kasa gane me ake nufi. Min haisu anna hadhihi al-khisal la tujad fi al-muslim al-musaddiq. Saboda misali alamomin munafiki guda uku ɗin nan ana samun su hatta ga musulmi mai gaskiya mumini, ana samun su gare shi. Za ka samu mutum malami ne amma zai iya faɗin magana kuma ya ƙarya, za a iya bashi amana ya ci, zai iya alkawari ya saba. To yanzu wannan ka ce mar munafiki? Ana iya samun musulmi mai gaskiya amma kuma yana tare da waɗannan sifofin. Sai al'imamun Nawawi ya ce malaman suna sun yi ijima'i a kan cewar abinda manzon Allah yake nufi ba munafinci ne ta sashin aƙida ba, munafinci ne ta sashin mu'amala. Ajma al-ulama wa ala anna man kana musaddiqan bi qalbihi wa lisanihi. Babban abin da ake nema shine Harshenka da zuciyarka sun gaskanta abin da Alkur'ani ya zo da shi? Idan harshenka ya gaskanta, zuciyarka ta kudurta, ba ka shakkan komai game da addinin Musulunci, sai aka samu kayi ƙarya, ko aka samu ka saba alkawari, ko aka samu ka ci amana, la, duk abin da ka yi nan ba babban munafiki ba ne kai, kayi munafinci ne na sashin mu'amala. Saboda haka abin da ake lura da shi shine harshenka da kuma zuciyarka. Shin zuciyarka ta kudurta gaskiyan ko kuwa a'a? Nan al-Imam Nawawi sai ya ba da misali da yaran Annabi Yaqub alaihi salam. Yace ta inda zaka gane shi abin da Annabi yake nufi da alamomin nan guda uku, ba wai yana nufin babban munafiki ba ne, yana nufin wato ƙaramin munafiki, shine wanda in aka samu munafici ta tashi mu'amalarsa. Yace ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, yaran Annabi Yaqub, jama'u hadhihi al-khisal, sun hada alamomi ukun nan da Annabi ya magana gaba ɗaya. Yaran Annabi Yaqub alaihi salam, na ɗaya suka yi ma Annabi Yaqub alkawari. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Baba, me yasa ba za ka ba mu amanar ba, ka amince da mu game da Yusuf ba? Mu fa yayunsa ne, amma ba za ka ba mu amanar shi ba, kulawa da shi? Kaga an ba su amana, sun ci ko ba su ci ba? Aka ba su amanar Annabi Yusuf, sun tafi kuma suka saba abin da suka faɗa ɗin. Na biyu, ta wajen amana ɗin, cewa suka yi arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Kaga sun ɗauki alƙawari, sun ɗauki alƙawarin cewa za su kula da Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan alƙawari ne suka saba. Ka sake Annabi Yusuf mu tafi tare, idan mun tafi kaga zai samu walwala, ya yi wasa, ya shakata, amma yaro yana gida kullum baya fita baya wasa, kuma mu za mu tsare shi, wa inna lahu lahafizun. Alkawarin da suka ma Annabi Yaqub kuma suka saba. Ta wajen ƙarya fa, da suka dawo gida, lokacin da suka zo ba Annabi Yaqub ba Annabi Yusuf, sai suke cewa baban su, qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu. Kaga ƙarya ce. Mun tafi da Yusuf saboda haka muna tsere-tsere, muna wasa, saboda haka mun shagalta, mun bar Yusuf ya kula mana da kaya, tun da shi ya saba zama bai iya wasa ba. Fa akalahu dhi'bu, shikenan kuma kura ta zo ta cinye ko kerkeci. Amma da yake sun san ƙaryar suka yi, nan da nan suke kare kansu. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Kai ba mai gaskanta mu ba ne ko da ma gaskiyar muka faɗa, bare ma ƙarya ce. Yaran Annabi Yaqub, annabin Allah, sun haɗa abubuwa guda uku. Yanzu sai ka ce musu munafikai? La, subhanallah, suna cikin manyan waliyan Allah. Wato shi mutum yakan aikata wani abu na kuskure, na sabon Allah, amma bai dawwama a kai. Saboda haka ba za ka ɗora mar kalma na kafirci ko munafici ba. Shine abin da al-Imam Nawawi yake ishara da shi. Ba za a danganta wato munafinci ga waɗannan bayan Allah ba. Saboda haka yasa wujida li ba'd salaf wal ulama ba'd hadha aw kulli. In ka dubi tarihin salaf, zaka samu magabata an samu waɗanda ko dai wasu sassan alamomin na munafinci sun ɗan tabbata ga halayensu ko ma duka, amma kuma manyan malamai ne da ake karanta littafansu, ana kuma amfana da shiryawar da suka yi. Sai saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar munafiki guda uku, kar ka ɗauka munafikin da Allah ke magana cikin Alkur'ani zai dawwama a wuta, ba shi ba ne. Saboda haka Imam Nawawi ya ce wa hadal hadis laysa fihi bihamdillahi ta'ala ishkalu. Wannan hadisi babu mushkila tare da shi, sai dai in baka samu bayani ba. Abinda al-muhaqqiqun al-aksarun al-muhaddisun, masana hadisi waɗanda sun yi zurfi, mafi yawan malamai suka tabbatar, wa huwa sahihul muhtar, kuma ita ce fahimta ingantacciya ma'anar hadisin nan, anna hadhihi khisal khisalun nifaqi. Wato abin da Annabi yake mana bayani shine, wato kamar manzon Allah ya ce munafinci yana da hanya, hanyarsa abu uku ne. Hanyoyin da ake bi a isa ga daraja ta munafinci to guda uku ne. Yani sahibuha shabihun bil munafiqi fi hadhihi al-khisal.
Duk mutumin da ke ɗaukan waɗannan halaye, to ko da ba munafiki ba ne, to fa yana ɗaukan kamanni da halaye na munafiki, saboda tafarkin munafikai ne. Wa mutakhalliqun bi akhlaqihim. Fa inna nifaqa huwa izharu ma yubtin khilafahu. Asali munafici shine mutum ya koye sabanin abin da ya bayyana. To idan ya zama ta mu'amalarka kana nuna wa mutane abu daban da wanda ka ɓoye a ranka, kaga ka ɗauki halin asali manyan munafikai. Halinka yana kama da halaye na waɗancan manyan munafikai, amma ba za a tabbatar kai kana cikinsu ba. Wa hadha al-ma'na mawjudun fi sahibi hadhihi al-khisal wa yakunu nifaquhu fi haqqi man haddathahu. Saboda haka idan mutum yana magana sai yayi ƙarya, kana zance da wani, kana masa magana sai kai ƙarya, to a nan ka munaficiwa ba Allah ba, saboda ba aqida ce ka ɓoye kai ƙarya akai ba. Maganarka da wani kai ƙarya, ko wa ka munafunta? Abokin maganarka. Kaga kenan wane ya munafince ni, a kai daidai, amma ba za ka ce ai wane munafiki ne. A'a, munafiki har wajen Allah la, ai a zuciyarsa bai ɓoye ma Allah gaskiya ba. Yana da kyau mu bambanta. Saboda haka idan mutum ta wajen maganarsa ya saba abin da ya faɗa, ka ce wane ka munafince ni, ko kuwa wa'adahu wa akhlafahu, kayi wa mutum alkawari za mu haɗu, ba mu haɗu ba, ko haɗu sai ka ce wane ka munafince ni. Ba laifi ba ne don ka faɗi wannan, kai ya munafinta ba Allah ba ne. To wannan ya shafi wato kamar munafinci ta sashin mu'amala tsakanin mutum da mutum. La annahu munafiqun fil islam, ba wai yana nuna munafikin ya tabbata munafiki a addini ba ne, la. Fa yuzhiruhu wa huwa yubtin al-kufra, wanda yake bayyana imani alhali ya ɓoye kafirci. Duk da haka malamai suna cewa nisantar waɗannan abubuwa guda uku shine fi dacewa saboda tsira, mutum ya tsira da addininsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الحمد لله. Ibn Rajab, littafin Fathul Bari, yana juz'i na farko, shafi na 177, ya ce fa nifaqul asgar huwa nifaqul amal. Ƙaramin munafinci shine munafincin da ya shafi mu'amala tsakanin mutum da mutum. Wa huwa alladhi khafahu haula'i ala anfusihim, wanda shine munafincin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta tsoro. Me yasa? Don an samu labari, hadisai da dama waɗanda suke nuna cewa sahabbai suna ta tsoron sharri da munafinci. Dalilinsa, Ibn Rajab ce saboda alamomin nan guda uku babun nifaqil akbar, su ne ƙofar babban munafinci. Wa yukhsha ala man galaba alaihi khisalun nifaqil asghar fi khiyanatihi an yukhrijahu dhalika ila nifaqil akbar. Idan mutum ya saba da yin ƙarya a maganarsa, da saba alkawari, da cin amana, har ya zama halin shi, to malamai suka ce ba makawa wannan zai kai shi ga zama babban munafiki. To wannan abin tsoro ne. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi akan cewa waɗannan alamomi hadari ne. Matukar suka rinjayi mutum, to ko da mutum yana korafin shi musulmi ne, to babu shakka ya tabbata munafiki. Hatta yansalikha min al-iman bil kulliyya, za a wayi gari gaba ɗaya imanin ma mutum ya tuɓe shi bai ma sani ba. Saboda haka yasa kar ka yadda waɗannan halaye su rinjaye ka. Ba wai ana nufin musulmi za a samu wanda a gaba ɗaya rayuwarsa bai yi ƙarya ba, ko bai saba alkawari ba, ko bai ci amana ba. La, wannan ba shine abin da malamai suke magana a kai ba. Kada ka saba da halayen, kada su zama ɗabi'arka. Idan sun zama ɗabi'arka, to za ka waye gari ka zama babban munafiki. Allah ka tsare mu. Ya ba da hujja da aya ta 5 ta suratul Saffi. Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Sa'ilin da suka karkata, sai Allah ya karkatar da zukatansu. A suratul An'am aya ta 110, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Idan mutum ya saba da fasikanci, to sai Allah ya juya zuciyarsa, ya kife ta, ya zama to imani bai shiganta, sai a waye gari mutum ya zama munafiki. Saboda haka yasa Imam Bukhari yayi babi musamman a Kitabul Iman, sunan babin Babu khawfil mu'min min an yahbata amaluhu wa huwa la yashkur. Babi da ke bayani akan mumini ya zama mai tsoro kada aikinsa ya ɓaci bai ma sani ba. Aikinka ya ɓaci baka ma sani ba, saboda halaye marasa kyau ka saba ma kanka, ba ka ma tunanin abin da kake laifi ne. Wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tsoron sharrin munafinci, saboda halaye alamomin nan waɗanda Annabi ya faɗa alamomi ne da mutane suna mu'amala da su a yau da gobe, yau da kullum. To idan mutum bai haɗa da addu'a ba, tana yiwuwa halayen su zama ɗabi'arsa, wanda kuma zai iya kaiwa ga ya zama munafiki. Wanda nan malamai sun magana a kai, kamar Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 7, shafi na 282. Kasiran ma ta'aribu lil mu'min shu'batun min shu'abin nifaq. Shi mumini sau da yawa a mu'amalarsa akan samu reshe guda cikin rassan munafinci ya bijiro masa. Mumini gashi mumini ne, amma kuma a mu'amalarka, saboda kasancewarka ɗan adam, wani lokaci za a samu kayi maganar kuma ƙarya ta shigo, ko kayi alkawarin ka saba, ko an baka amana ka ɗan taɓa, amma bai nuna ka zama munafiki ba. Me yasa? Yace summa yatubu Allahu alaihi, daga baya mutum zai tuba, Allah ya fi mishi. Saboda ai idan mumini ne, ba zai sabar ma kansa da wannan ɗabi'ar ba, zai riƙa tunanin, kai, na faɗi magana fa na yi ƙarya, Allah ka gafarta min, Allah ka sa in gyara. Kaga ya gane kuskurensa, yana addu'a, yana kuma sa lura kada ya sake yin wannan ƙarya. Haka kuma amanar in ya taɓa ci ne, to yakan ji tsoron Allah ya tuba, ya riƙa roƙon Allah ya kare shi daga sharrin wannan aiki da ya aikata. Wa qad yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu an-nifaq wa yadfa'uhu Allahu anhu. Tana yiwuwa wani abu ya shiga zuciyarsa wanda alamomi ne na munafinci, amma tunda mumini ne sai Allah ya kauda shi. Abinda ba a so shine mutum ya sabar ma kansa da wannan abin. Don haka yasa siffofi na munafiki siffofi ne da sun haɗe babban munafiki da ƙaramin munafiki. Wato akwai bayanin da Ibn Qayyim Jawziya ya kawo a littafin sa Tariqul Hijratayn, ina shafi na 604, yana ma Madarijus Salikin juz'i na farko shafi 347, game da Huzaifa bin al-Yaman, sahabi ne. Huzaifa bin al-Yaman wata rana ya ji wani yana addu'a, Allahumma ahlikil munafiqina, ya Allah ka hallaka munafikai. Sai ce kai tsaya. Ce yabna akhi, law halaka almunafiquna lastawhashtum fi turuqatikum min qillati saliki. Kaga addu'an da kake Allah ya halaka munafikai ɗin nan, da Allah zai karɓe ta, da ka ji tsoron hanyoyin garinku saboda ba masu tafiya a kai. Wato duniyar gaba ɗaya Allah zai hallaka ta, waɗanda suka rage kaɗan ne. Saboda me? Saboda ai akwai munafincin mu'amala, akwai munafincin aƙida. Munafincin mu'amala hatta mumini yakan yi, amma baya dawwama a kansa. Saboda haka yasa sahabbai suke tsoro, suke ta haɗawa da addu'a. Wanda al-Imam Bukhari a wannan babin sai kawo bayanin Ibn Abi Mulaika da yake cewa adaraktu salasina min ashabi Muhammadin kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Na yi rayuwa da sahabban manzon Allah sun kai mutum 30, kowannensu yana tsoron sharrin munafinci. Kaga wannan bayan wafatin manzon Allah kenan. Ma minhum ahadun yaqulu inna imanahu ka imani Jibril wa Mika'ila, wanda al-Imam Bukhari ya kawo Kitabul Iman. Sahabban manzon Allah mutum 30, inji Ibn Abi Mulaika, ya ce yayi rayuwa da su, kowa tsoron munafinci yake. Me yasa? Saboda munafincin akwai ƙarami akwai babba, kuma ƙaramin in baka yi hattara ba sai ya kai ka ga zama babba. Saboda haka yasa suke tsoro sharrinsa, suke addu'a. Ibn Hajar a sharhin hadisin ya ƙirga wasu daga cikin sahabban da shi Ibn Abi Mulaika ya yi rayuwa da su. Ya ce akwai matan manzon Allah, kamar akwai Aisha, akwai yar uwarta Asma'u bintu Abi Bakari, yar uwar Aisha. Sannan akwai Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai al'abadilatul arba'a, Abdullahi guda huɗu, shine Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Zubair. Waɗannan su ake kira al'abadilatul arba'a. Ba a sanya Abdullahi bin Mas'ud a cikinsu saboda shi ya riga su rasuwa. Amma waɗannan masu suna Abdullah Abdullah, waɗanda duk sun ruwaito hadisi, Saboda yawan hadisansu yasa ake kiransu al-abadilatul arba'a. Ba wai iyakan masu suna Abdullahi ba kenan a cikin sahabban Annabi. Domin kamar yadda al-Imam Suyuti ya faɗa a littafin Tadribur Rawi, ya ce waɗanda ke da suna Abdullahi cikin sahabbai sun kai mutum 220. Amma waɗannan hudun, saboda yawan hadisansu yasa ake kiransu al-abadilatul arba'a. Suna cikin waɗanda Ibnu Abi Mulaika ya rayuwa da su. Ga Abu Huraira, ga Uqbatu bin al-Harisi, ga al-Miswar bin Makhrama, sahabbai ne da yawa. Ya ƙirga 30. Fa haula'i mimman sami'a minhu. Ibnu Hajar ya ce duka waɗannan sahabban Ibnu Abi Mulaika ya rayuwa da su, ya ji hadisi da kunnuwansa daga bakunansu. Amma idan an hada da sahabban da ya yi rayuwa da su amma bai iya zuwa gabansu ba, wato yana da rai a lokacin Allah bai karɓi rayukansu ba, kamar misali Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar Sa'ad bin Abi Waqqas, waɗanda sun yi zamani guda amma da yake ba gari ɗaya suke ba, bai samu haɗuwa da su ba, bai ƙirga da su. Waɗanda kawai ya ji maganarsu, maganganunsu, sahabbai, ya ce mutum 30. Jazama bi annahum kanu yakhafuna an-nifaqa fil a'mal. Ibn Abi Mulaika ya ce duk waɗannan sahabban suna tsoron munafinci ta sashin mu'amala. Saboda haka suna tsoron Allah, suna addu'a, Allah ka tsare mu daga munafinci ta sashin mu'amalar mu. Ta sashin aqida la, wannan sahabban manzon Allah sun samu tsira. Lam yunqal an ghairihim khilaf dhalika, ka annahu ijma'u, wanda yana nuna ijma'i ne dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsoron sharrin munafinci. Wanda munafinci ta sashin mu'amala, ba wancan munafinci su munafinci manzon Allah ta sashin aqida la, ba wannan babban munafinci ba ne. Abin da yasa ko saboda shi mumini shedan bai barin fada da shi. Ba za ka bar fada da shedan ba sai ranar da ka bar duniya. Saboda haka sahabbai sun fi kowa sani, don haka ya zamanto suna cikin hattara da'iman da kuma addu'a Allah ya tsare su. Wanda shine abin da ya kamata mu ma mu yi koyi da su, mu riƙa tuna waɗannan alamomi guda uku da manzon Allah ya faɗa manya, ta sashin magana, ta sashin alkawari, ta sashin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun haɗu ga mutum, to matuƙar baka kiyaye ba kana iya zama babban munafiki. Amma dan a samu wata siffa daga cikin siffofin nan suna tare da mutum, ba a cewa mutum munafiki. Wanda Allah ya faɗa mana a suratu Ali Imran: walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan ya nuna idan mumini ya aikata laifi yana tuna Allah sai nemi gafara. Shi yasa Allah ya kira laifin da suna fahishatan, fahishatan babban laifi. Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Mumini yana iya aikata babban laifi amma zai tuna Allah saboda imanin da ke tare da shi. In ya tuna Allah me zai yi? Fastaghfaru li dhunubihim. Mumini sai ya ce Allah ka gafarta min, sai ya damu. Idan akwai imani a zuciyar mutum, idan ya saba ma Allah bai da kwanciyar hankali, zai riƙa tunani, to ga abin da ya aikata ma Allah, anya ko imaninsa yana nan? To Allah sai ya gafarta mishi. Abin da ba a so shine mutum ya nace ma aikata laifi yana sane. Wannan shine alamar munafiki, shine abin da Allah ya faɗa, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa ci gaba da aikata laifi alhali sun san cewa laifi ne. Amma dan an samu kayi ƙarya ko ka taɓa cin amana ko kuma ka taɓa saba alkawari, bai zan baka zama munafiki, babban munafiki ba la. Tunda laifi ne, alfasha ce, tana yiwuwa idan akwai imani zaka nemi gafaran Allah kuma ka gyara ka daina wannan abin. Sai matsala ta shida, wani munafiki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana annan, wanda zaka gane ta bayani da muka gabatar. Munafikin da manzon Allah yake cewa kar a gaya mar shugaba ba ƙaramin munafiki ba ne. Idan an ce ba ƙaramin munafiki ba, shine wanda ya alkawari ya saba, ko wanda aka bashi amana ya ci, ko wanda ya magana ya yi ƙarya, ba shi ake magana ba. Wane munafiki ne manzon Allah ya ce kar a ce masa shugaba? Malaman sunna suka ce sunansa az-zindiqu, wato shine zindiq. Me ake nufi da zindiq? Az-zindiq shine babban munafiki. Allah ka tsare mu. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar 9 shafin 159 Yace az-zindiqu kal murtaddi, zindiq kamar mai ridda ne, matsayin su guda ne ta sashin fiqh. Az-zindiq huwa alladhi yuzhiru al-islam wa yastasirru bil kufri. Mutum ne a zahiri musulmi ne, amma a ɓoye kafiri ne. Sai asirinsa ya tonu, musulmai suka gane. Tana yiwuwa yana cikin shugabanni. Manzon Allah ya hana ka danganta shugabancin samaranka. Wa huwa munafiq. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kiran munafiki, babban munafiki, da suna zindiq. Ana kiransa ne munafik kawai, almunafiq, kamar yadda ya zo cikin Alqur'ani. Ibn Qudama ya ce wa yusamma al-yawm zindiqan, amma a yanzu ana kiransa zindiq, wanda akasari in ka duba littafin fiqh zaka ga sunan babban munafiki shine zindiq. Wato zindiq shine wanda ya ɓoye kafirci ya nuna imani. Kusan duk littafin fiqh zaka gani akwai a Hashiyatul Imam Dusuki, mujallal na 4, shafin 306, al-musamma fi sadr al-awwal munafiqan. A zamanin farko, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban munafiki wanda ya ɓoye kafirci ya nuna imani ana kiransa munafiki. Wa yusammihi al-fuqaha zindiqan, amma malaman fiqh fa sai suna kiran shi zindiq saboda su bambanta shi da wancan ƙaramin munafikin. Saboda haka ba wai ƙaramin munafiki ake nufi da cewar kaka kira shi shugaba ba, ana nufin babban munafiki. Ya zo cikin Raddul Muhtar na Ibnu Abidin, mujallad na 6, shafin 383, az-zindiqu fi lisan al-arab. Asali a harshen Larabci kalma ce da aka ɗauko ta daga Farisanci, amma Larabawa suna mu'amala da ita. Waye ake kira az-zindiq? Yutlaqu ala man yanfil bari tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ce babu Allah ana kiransa zindiki. Allah ka tsare. Wa ala man yusbitu sharika, wanda ya danganta ma Allah abokin tarayya ana kiransa zindiq. Wa ala man yunkiru hikmatahu, wanda ma ya musanta wata hikimar Allah, wata hikima ta Allah, idan ya musanta shi ma zindiq ne. Haka mutumin da ya ce shi kansa Allah ne, mutumin da ya ce shi kansa Allah ne, don ana samu hatta cikin musulmai, mutum musulmi ne zai ce maka shi ma Allah ne, shi ma abin bauta ne. Allah ka tsare mu. Ko wanda zai danganta wani ɗan adam ya maishe shi abin bauta, shi ma zindiki ne. Da wanda zai ɗaga darajar wani ya kai shi darajar manzon Allah, shi ma zindiki ne. So zindik shine wanda ya wato yake faɗa da wata karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shafi aqida. Saboda haka a nan wanda ke izgilanci da karantarwar musulunci da wanda ke kira ga abin da zai rusa addini, waɗannan dukkansu ana danganta su ga zindiq. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce utlika al-ismu ala kulli man asarra al-kufra wa azhara al-islam. Idan mutum musulmi ne sai yayi wata tabargaza ya faɗi kalma ba wai akan kokonto ba, da gangan kuma da gaske, an nemi yayi bayani ya tabbatar da wannan abin, kuma abin nan kafirci, kuma gashi yana sallah, wanda shi ake ce masa zindiq. Allah ka tsare mu. Al-Imam Malik yana cewa az-zandaqatu ma kana alaihi al-munafiqun. Abinda ake nufi da az-zandaqa shine halaye na munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaza atlaqa jama'atu min al-fuqaha az-zindiq huwa alladhi yuzhiru al-islam wa yukhfi al-kufra. Duk wanda ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci, wanda ana ce mai zindiq. Wa hadha la yalzamu minhu ittihad az-zindiq wal munafiq. Saboda haka idan aka ce ma az-zindiq da al-munafiq baya zama abu ɗaya, kaga zaka iya bambantawa. Amma shi a bayanai na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa al-munafiq babba da ƙarami, amma malaman fiqh saboda su bambanta sai suka sanya az-zindiq shine babban munafiki. Saboda haka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansa a nan, wato shine babban munafiki, mutumin da zaka gani yana cikin shugabannin musulmai, amma kuma a waye gari yana faɗa da karantarwar manzon Allah. Gashi yana da sunan musulmi ne, amma kuma yana faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wanda shi ake ce ma az-zindiq. Wa kana man utlika alaihi fil kitabi was sunna al-munafiq. Wanda Alqur'ani da hadisi in kana duba ba za ka ga kalmar az-zindiq ba, wanda sai ka koma littafin fiqh. Malaman fiqh ne suke amfani da wannan kalma saboda bambanta su.
Da matsala ta ƙarshe, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wato duk mutumin da aka samu yana faɗa da abin da ya shafi aƙida, to a ƙa'ida ta musulunci hukuncin kisa ne. Idan ko yana cikin shugabanni, ga abin da manzon Allah ya faɗa: kar ka danganta shugabancinsa ma kanka. Wanda malamai suna cewa ba wai shugaba kawai ba, ko da malami ne ya zamanto ba na ƙwarai ba, kar ka ce shugabana, ka danganta shi ma kanka. In ka danganta shi ma kanka, to kana lizimta ma kanka abin da yake aikatawa, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hana. Ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah: al-maqsud huna anna az-zindiq fi urfi haula al-fuqaha huwa al-munafiq alladhi kana ala ahdi an-nabi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban munafiki shi ake kira al-munafiq, ƙaramin munafiki a kira shi al-munafiq. Illa dai akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar, akwai munafinci ƙarami, akwai munafinci babba. Amma daga baya fa wa huwa sai malaman fiqh suka maishe shi az-zindiq dan su bambanta ƙaramin munafinci da kuma babban munafinci. Sawa'un abtala dinan min al-adyan. Idan aka ce mutum zindiq, ba lalle ba ne ya zamanto sai kafiri, tana yiwuwa musulmi ne amma gashi yana aikata abu irin na kafirci, ko yana ƙarfafa wani abu da ya shafi addinin Yahudanci ko Kiristaniti, wanda kuma babu hujja da yake da ita na Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah. Aw kana mu'attilan jahidan lisani, akan samu mutum wanda zai musanta samuwar Allah, ya ce babu Allah, kuma gashi yana sallah, yana sallah amma ya musanta samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal ma'adi, da wanda zai musanta za a tada mutum bayan ya mutu, ko tambayar kabari, ko rayuwar kabari, duk ya ce ba gaskiya ba ne, amma kuma yana sallah. To ko da yana sallah sunan shi zindiq, dan ya ki fita ne, ya ki fita ya nuna cewar ya bar musuluncin don tsoron za a hallaka shi. Saboda haka yana nan da sunan musulmi, amma kuma yana yakar musulunci a ciki. Shi yasa malamai suka yi hukuncin kisa a kansa. Walamma kasurat al-a'ajim fil muslimin takallamu bi lafzi zindiq. Zindiq ya ce asali zamanin manzon Allah da zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali, a wannan zamani munafiki kawai ake kira, babban munafiki. Amma lokacin da musulunci ya isa Farisa, ya isa gabacin duniya, to a wannan lokaci aka samu cuɗanyar yaruka daban-daban da Larabci. Daga wannan lokaci ne kalmar azindiq ta shigo cikin Larabci, wa sha'at fi lisanil fuqaha, sai zaman to malaman fiqh kuma suka ɗauki wannan kalma suna magana akan azindiq. Shin wa yake nufi da zindiq? Azindiq shine wanda yake aikata babban kafirci. A nan idan aka ce mutum ya aikata babban babban munafinci, wanda shine annifaqul akbar, ana karɓan tubansa ko ba a karɓa? Wanda akasarin malaman fiqh kamar al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, wanda duk yayi magana cikin Majmu'u Fatawa, yana cewa mafi shahara ga fatawar da suke bayarwa, ba a karɓan tubar mutumin da ya tabbata az-zindiqu ne, sai fa in kafin a kama shi da kansa ya tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kana samu a yanzu ana samu ire-iren su da dama, wanda zaka ji musulmi ne ya rubuta littafi, amma a littafin ya yi ɓatanci ga manzon Allah, ko ya rubuta littafi, a littafin ya yi ɓatanci ga matan manzon Allah, ko ya rubuta littafi ya ƙaryata ayoyin Alkur'ani, kuma musulmi ne. Wanda ka daɗe kana jin ire-iren su, irin su Salman Rushdie ake cewa kowa ne, ga sunan da dama. Mutum ne yana da sunan musulmi, amma zai rubuta littafi ya yi ɓatanci ga addinin musulunci. To wannan hukuncin kisa ne gare shi, wanda akasarin malaman fiqh abin da suka tabbatar kenan, kuma wanda malamai sun yi magana mai tsawo a kai, kamar misali Ibn Qayyim Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallal na 4 shafi na 547 yayi bayanai da dama wato akan hukuncin mutumin da zai zamanto yana faɗa da musulunci alhali yana cikin musulmai. Idan faɗan da yake da musulunci ya shafi aƙida, ba matsala ta fiqihu ba. Matsala ta fiqihu ana samun saɓani, wancan yana kablu, wannan baya yi, wannan ba matsala. Amma ya zamanto faɗa da addinin kansa, an ce usuluddin wanda shine asali imani, mutum musulmi ya fito ya ce babu Allah, subhanallah, Allah ka tsare mu. Ko wanda zai fito ya ƙaryata Abubuwan da manzon Allah ya faɗa, da wanda zai fito ya ce gaba ɗaya hadisan manzon Allah ƙarya ne, da kaga wannan yana rusa musulunci ne gaba ɗayansa. Wannan shi ake kira azzindiq. Saboda haka hadisin nan baya mana bayani akan ƙaramin munafiki. Ya kamata mu gane wannan. Idan aka ce ƙaramin munafiki, wato ware shi ma abu ne mai wuya, saboda ai mutane ta mu'amalarsu ana samun wani lokaci kayi ƙaryar, tana yiwuwa ya daɗe kamanta, amma dai ka samu mutumin da za a ce a rayuwarsa bai taɓa faɗin magana an samu ya yi ƙarya, ko a bashi amana bai ci ba, ko a yi alkawari bai saba ba, ba su da yawa. Wanda shi yasa Huzaifa lokacin da ya ji wani na cewa Allah ka hallaka munafikai, ya ce kai yi shiru, ai idan za a hallaka munafikai to hanyar ma za a wayi gari masu binta kaɗan ne, saboda duk sun mutu. Ka haɗa manyan munafikai da ƙananan munafikai. Ƙaramin munafiki shine wanda mu'amala ta mu'amalarsa ake samun waɗannan alamomi na munafici. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam har zuwa mutuwa. Allah ya kare mu daga abin da zai raunana imanin mu, ya raba mu da wato imani na gaskiya. Allah ya raba mu da abin da zai shigar da mu cikin sahun munafikai. Allah ya sa muna cikin masoyan manzon Allah waɗanda za su tashi ƙarƙashin tutarsa a ranar kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.